Assalamu alaikum warahmatullahi, yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Allah a daure a yi mana subscribing da liking, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu kasance da ku. Kamar kullum, naku Abdul Nijar dai saman set. Kun ga hangan da aka kai a daren jiya ne aka samu labarin cewa an kai mashi hari. Kowa ya san shi a kafar TikTok da ma social media baki ɗaya. Shine ake cewa Ambassadeur de la Paix. Dan gwagwarmaya ne na ƙasar Nijar wanda duk inda wani ci gaba yake na ƙasar Nijar yana ƙoƙarin ya ga ya samo ma 'yan Nijar shi. Wansan shine ya yi sanadiyar samun ɓangaren abin da ya shafi harkar réseau ko wasu harkar dai abin da ya shafi lafiya na 'yan ƙasa baki ɗaya. Yana ƙoƙari sosai, yana jajircewa. A jiya ne aka samu labarin wasu sun kai mashi hari wanda sun so su ɗauki rayuwa ta, Allah bai cika nihi ba. Dan gwagwarmayan da ya kasance mutum ne wanda yake ƙoƙarin ya samo ma 'yan ƙasar Nijar kuma 'yan ƙasa ta 'yancin kansu. Yana ƙoƙari matuƙa, wanda gaskiya a zahirin kaga ya kasance ambassador ne na zaman lafiya na ƙasar Nijar baki ɗaya. Yana ƙoƙari inda lokacin da aka kai musu harin ma an samu inda dai Allah dai ya kare dai, inda har ma ya tseratar da wasu abokan tafiyar tasu na zuwa balaguro. Saboda kusan idan yana da wasu irin wanga, idan mutum yana kawo zaman lafiya a cikin ƙasa, akwai waɗanda ba sa son zaman lafiya kamar su madaki da wasu dai sassa daban-daban na cikin ƙasar. Akwai waɗanda ba sa son zaman lafiya. To shi yasa a jiya dai aka samu, to Allah ya sa dai ba su yi nasara akan shi ba. Da Allah wanda ya ji daɗin wannan bidiyo ya samu yi mana subscribing, yi mana liking. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu kasance da shi. Sannan a taya shi da addu'a duka baki ɗaya. Yanzu za ku ji daga labarin daga bakin shi. Sa sauraro lafiya.
Salam la famille. Magana harin da aka ce an yi shakonni, mu ne aka yi attaqué. Ko in ce ni aka yi attaqué. Ni aka yi attaqué. Je vis parce que da suka tsare mu sama hanya. Da suka tsare sama hanya, ina isowa kenan. Na abin da sa zama na magana, je vais apporter un démenti concernant le poste de Hamid Ingade. Hamid Ingade ya ce an kashe soja huɗu a wurin, biyu blessé grave, kuma an kona mota. Kuma an kashe mai moto guda ci. Mai moton da aka tare iya gabana a 50 meter. Ina isowa a wurin suna tare shi. Suka tare ni, suka halbi, Allah ya hana musu su same ni, ba iyawa ta ba, Allah ya tsare ni. Mu wuce da mota da ƙarfi, da nu wuce inda suke, akalla hannuna na dama saman kwalta sun kai mutum, sun kai terrorist 30. Nan kuma gehera sun kai huɗu ko biyar. Da wuce wadda ni a 50 meter da ni wuce su, ni tsinkayo bus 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 sun taho. Dole j'ai pris les risques. Daga inda suka tsaida ni ki tsayawa, suka kama mai moton. Da inda ni tsaya bai wuce dai san meter. Ni tsaye da mota ta, ni sabko, ni tsaye da duk wani bus da ke tahowa. Na ce su yi demi-tour, parce que kusa da mu akwai base ta Chinois inda ke da kwai soji. Muka koma take yanke, muka tsaya wurin base ɗin nan. Duk wani bus da ya taho, in kun tambaye su, bus na farko na nufa tsaya shine bus N3 STV. Na haɗa masu za wanda ke nan wurin base ɗin nan ta Chinois. Ni ce musu ga juste à 1 kilomètre ou bien 500 mètres ga muna kallon su. Wannan wurin ya ina attaque en cours. Babu inda aka kashe soji. Ni je suis témoin vivant, ni suka halba, ba su same ni ba cikin iko Allah. Mai moton da ake magana iya gabanmu. Mai moton da Ahmad Ingade ke magana iya gabanmu muka iso mu, on tsakaninmu da shi bai ma wuce 50 meter. Mu Allah ya sa muka wuce, suka halbe ba mu tsaya ba. A 50 mètres ou bien à 500 mètres plutôt muka tsaya, ni tsaye da duk wani bus, ni ce bisoshin su koma. Kenan babu inda aka kashe soji. Amma abu guda ne nake so mutane su sani. Na rantsi da Allah, 'yan Nijar mu yi tsaye. Kuma na tabbatar cewa magana shugaban ƙasar mu gaskiya ne. Wallahi summa tallahi, mutanen nan suka tahe suka bar ƙasashen mu ba sa son Nijar. Abin da na kasa mantawa, ana cikin wannan abin, à la minute Hamid Ingade il a publié l'attaque. Il a publié l'attaque, Hamid Ingade, à la minute. Shin waye ba shi ga information? Waye ba shi information in? Parce que ina tsaye abin ya faru, minti ɗaya ana cikin yi. Nan nemi correction pour publier dan in samu mutane su yi éviter wannan wurin. Voilà la publication de Hamid Ingade.
Wa ba shi information? Qui lui a donné cette information? Mais sai dai il a raté, parce que ya ce an kashe soji. Babu sojin da aka kashe wannan wuri, babu soji ko guda. Mu ne aka halba, sai mai moto da suka kama. Kenan wannan magana ta publication cewa an kashe soja huɗu, an koda mota, ƙarya ce, ba ta da tushe, ba ta da asali.